Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 51. Washe gari wajen sallah asuba Abba Kabiru yanke jiki ya faɗa, aka kwashe shi rangaranga zuwa asibiti na nan Federal Medical Center. Suna zuwa, bayan gwaje-gwaje suka samu jinin Abba Kabiru ne ya mugun hawa. Hawan jinin ne ya kada shi ya faɗi, dalilin haka ya samu shanyewa ɓarin jiki. Iyalai sai kuka, kowa Kasim yake gani a silar faɗuwa Abba Kabiru. Abba Garba kuwa tuni duniya ta fitar mai a kansa, ganin daki-daki abin ke faruwa da rayuwa Abba Kabiru kafin ta juyo kansa, domin yana da tabbacin shi ma Allah ba zai bar shi ba. Haƙƙin rai da kuma cin dukiyar marayu ba zai taɓa barin ahalinsu su zauna lafiya ba, sai abin da suka aikata ya bibiyi ahalin nasu. Labarin da siya Mukutar suka zo mana da shi ba mai daɗi ba ne. Na ji na ƙara tsanar Kasim, jin shi ne silar larurar mijina kuma gwarzona, wanda na ga tun da suka dawo ya kulle kanshi cikin ɓangaren shi. Ran shi ɓace, mutuwar iyayensu ta dawo mai sabuwa, sai da ya fitar da ƙwalla. Amma sai wata zuciyar ta taushe shi da faɗin, "Kar ka dami Bello, ka zira masarauta Allah ido, ka bar su da hukuncin Allah kamar yadda ka faɗa tun a farko, kaɗan suka fara gani." Da labarin ciwon Abba Kabiru ya same mu, ba wanda ya tausaya mu sai ya Mukutar da ya kwashi jiki ya je ya duba shi kuma ya zube musu kuɗi masu yawa na hidimar asibiti. Shi kanshi Hashin ɗin ba wai kuɗin yake da shi ba, gabaki ɗaya albashin shi da shi yake hidimar gidan shi da ta iyayen shi. Kasim kuwa bai san komai ba sai shashancin neman matan banza, babu abin da yake tsinana wa iyayen. Abba Garba ma ta wajen Hashim ne yake samun wani abun, domin kaf dukiyar da suka handama ta riga ta ƙare. Ci ta yi kamar yayi, kamar kuma gara, kafin sa ankara ta ƙare. Taimakon sa Allah, aikin da Mukutar ya sama makasin da Hashim shine rufin asirin su. Hatta karatun Zulfa da Zubaida duk Hashim ɗin ne ke ɗaukar nauyin komai. Bawan Allah duk yara mai lokaci da yana ta karɓar laifin iyayensa. Shi bai ji ba bai gani ba. Kasim kuwa sai ka tausaya mai in ka gan shi saboda yadda ya koma. Kwana 4 da faruwa abin, saƙon takardar korashi daga wajen aiki wanda Haruna ya kawo mai har gida. Tare aka sallame su saboda an ɗibi sababbin ma'aikata, sai aka rage malalata waɗanda ba su da wani amfani. Zama suka suna ta kuka lokaci ɗaya tare da nadamar rayuwarsu. Jaririya kuwa an saka mata suna Fauziya. Ba wanda ya bi ta kan yi mata hakika. Mama Sahura da iyalanta tuni sun koma gida, sai dai tana zuwa asibiti kullum tana taya Umma zama wacce ta zama mara magana sai dai sharar kwalla. Ita kanta Mama Sahura jikinta yayi sanyi ganin yadda komai yake faruwa daki-daki. Tana cikin fargabar su ma menene sakamakon su, tunda shi kan Abba Kabiru ya fara girban nashi tun a gidan duniya. Shi kan shi Hashim shi da iyalansa sun koma gida, shi kuma ya koma bakin aikinsa. Zubaida ma ta tafi saboda karatunta, ita kanta duk ta yi sanyi. Inna da tsaye mata koma ita da Samdiya, Abba Garba ke kwana da shi, su Umma na yini da shi. Kasim kuwa na gida yana fama da rayuwa. Shi yake rainon Fauziya wacce ake bata madara. Ya tasa ta a gaba yana kallo yana kukan tausayin rayuwarsa. Sati dai muka yi Abuja muka koma Kano saboda Bello zai koma aikinsa tare da Hibba na tunda sun samu hutun makaranta. Mun samu gida duk yayi kora, da ni da shi muka zage muka tsaftace ko ina. Ya fita ya yi mana sabon cefane tunda yawanci waɗanda muka bari sun lalace, sai muka fitar muka zubar. Salo mai gadi sai murna dawo mu yake yana ta tambayan Madubu. Mu ma mun yi kewarsa, sai dai muna magana lokaci bayan lokaci da shi ta waya. Yana can yana ci gaba da karɓar horo a makarantar military school ta Jos. Kwana 2 da dawowar mu Bello ya fara zuwa makaranta. Murna wajen sauran ɗalibai da malaman ba a magana. Sudan ɗin da ya fara ɗauka har sun shiga Aji biyu. Abun ba wuya sai ya koma yana ɗauka tun daga aji 1 zuwa 4. Tamkar baya komai nashi bai canja ba. Tuni sunan shi ya dawo, 'yan mata suka fara rububin shi kamar baya. Da tsoffin waɗanda suka san shi tun baya da sababbin shigowa. Tun bana ganewa na fara ganewa, tunda wani lokacin sai muna tare na ga ana kiran shi ko tura mai saƙo. Baya mai da kai, ni ma ban wani damu ba, sanin halin mijina na taka tsantsan da aji ba zai iya kula wata macen ba. Bika da ita ta zo har gida ta ankarar da ni, domin kan biyu ke ta ɗauka da zancen kyawun mijina da ajinsa. 'Yan mata ba sa jin kunyar faɗar suna son Mr. Bello ko kuma yana burge su. Daga masu faɗin ya iya wanka sai masu faɗin diresin ɗinsa ke ɗaukan hankalinsu. Suna fatan ko da gaisawa ce su rinƙa yi da shi. Masu burin aurensa kuwa suna da yawa, har da masu shan alwashin ko da boka ko da malam ne sai sun aure shi. Akwai waɗanda ke faɗin in yana turanci kamar su sace shi suke ji. Rana da bi kai ta bani labarin nan kamar zan mutu saboda kishi, domin akan abin da ya shafi mijina ba ni da wasa. Dama ga cikin jikina wanda ya shiga wata na 6, na lura ba ƙaramin saka ni faɗa yake ba. Abu kaɗan za a yi min yanzu zan hau sama ne ta faɗa. Wani lokacin baya biye mun, sai dai ya ƙyale ni ya mun banza, na gaji na bari. Wani lokacin kuma ya toshe baki na da hannun shi. Haka zan ta burgime burgime. Daga nan kuma haka zan haƙura. Saboda gwarzon mijina ya san dukkan wata hanya ta lallashi na. Dukkan wata fitina ta babu wacce bai sani ba, babu kuma wacce ya san inda zai yi maganinta. Duk wata fitina ta na neme ta na rasa. Ko da ya dawo bayan sallar isha'i bai daɗe bai ce mu shirya mu je waje mu ci abinci. Duk da ina jin rigima ban musa mai ba, na shirya muka fita zuwa wani wajen cin abinci. Ni da shi da Hibba, wanda dukkaninmu muka sha kwalliya sosai. Tun da ya ga take-take na sai bai tanka ni ba. Har muka isa wajen yi mana oda abin da muke so. An kawo mana, ko fara ci ba mu yi ba wata budurwa mace daga bayan mu ta taso cikin fara'a tana faɗin, "Wow, masha Allah, happy family Mr. Bello," ta faɗa tana shafa ma Hibba kumatu. Ɗagowa ne ina kallon ta cikin takaici, na haɗe ina hararta. Shi kuma sai ya basar. Ɗan yaƙi ya mata kafin ya ce, "Na gode." Daga haka ya mai da kanshi ya fara cin abinci kamar bai san da zamanta ba. Kallonsa ta ƙara yi tana faɗin, Sunana Nadira Fantami, student ɗin ka ce ɓangaren maths department level 1." Bai dago kai ba ya gida mata kai, amma kamar maiya tana ce tana ta kallo na tana faɗin, "Hi madam." Ko kallon ta ban yi ba, sai ma na ji kamar zan saki kuka ganin yadda take kure mijina da manyan idanuwanta. Ko taɓa abincin ban yi ba, na miƙe na fusgi hannun Hibba muka fice daga wurin. Bai ɗago ba sai ma murmushin da ya saki lokaci ɗaya. Cikin mota muka koma, sai da ya ɗau lokaci kafin ya fito. Ni ko kafin ya fito na cika na yi fam. Abun haushin tare suka fito da wannan mayayi yarinyar kuma suka jero har wajen motar mu. Bakin ciki kamar na yi bindiga. Ina kallon sa cikin mota har yana mata murmushi. Shi yasa ko da ya shigo ɓangaren direba na ƙara tamke fuska har da kau da kai. Kallo ɗaya ya muni ya ɗauke kai, cikin ranshi kuma yana mai jin daɗin yadda nake nuna kishi a kan shi. Har muka ƙarasa gida ba wanda ya tanka a ɗan uwansa. Ban jira ya fito ya buɗe min ba, kamar kullum na balle murfin mota na fice. Hibba ma da ta bacci shi ya ɗauko ta ya kai ta har zuwa cikin ɗaya bedroom ɗin da take kwana. Ko da ya shigo na bedroom ɗin na fito daga wanka. Gaban dressing mirror na isa ina tura baki. Kallo na ya bai yi magana ba. Shi ma ya cire rigar jikinsa. Ya ɗauki bargo ya shige ban ɗaki. Tsaki na zagarin yadda ya burzani sama-sama na shafa mai na saka wata rigar bacci doguwa mai taushi. Yana cikin ban ɗakin na buɗe na shiga. Yana tsaye cikin shawa ga shigowata. Ɗagowa ya kalle ni. A zuciyarsa yana cewa yau tijara kenan har cikin banɗaki aka biyo ni.
Ɗan dagowa ya kai kai ya kalle ta, bakin nan kamar ya kama hancinta sabida yanda ta turo shi. Ni ko ɓangaren da yake ban kalla ba, na je wajen shanya tawul na saka tawul ɗin. Na kucewa ta. Da kallo biyu ne yana kada kai na, yarinyar nan zan yi maganin ki. Kicin na shiga na da ti na sha domin yunwa nake ji. Wajen yibba na leƙa na cire mata kayan jikinta. Na saka mata na bacci ne mata da na sake lulluɓe ta da bargo. Ban damu ba saboda ɗazu kafin mu fita ta sha ti. Na san ba ta jin yunwa. Bedroom ɗinmu na koma na iske ya fito yana goge jikinsa. Gadon na haye ina ƙara dunkulewa cikin bargo, lokaci ɗaya ina juya mai baya. Sai da ya saka kayan baccinsa ya ɗan wayo ya ce, haka za ki kwanta da yunwa ne matata? Ina jin sa ne mai banza, murmushi ya saki kafin ya ce, bari na zo daina lallashi mai ami. Ya faɗa yana haurowa gadon ya jaye bargon ya riƙo ni. Saurin zamewa ne ya ƙara riƙo ni, sai na fara ƙoƙarin kaucewa. Da sauri ya saka duka hannayensa ya riƙo ni sosai yana faɗin, wani duk me ya haka ne? Kin fa san ba na son fushin da ba dalili. Ya faɗa yana ƙara tsananta riƙon da ya mani. Ganin na kasa ƙwacewa ya sa ni lamo. Lokaci ɗaya na sakar mai kuka. Kaina ya shiga shafa yana faɗin, ya haƙuri. Gaya min laifi na matata, ni kuma zan nemi afuwarki. Cikin kuka na ce, ai ka san kai ne. Kowa sai cewa yake na son ka, an ce a can jami'a kamar mata su cinye ka. Kuma na ga shaida ɗazu da muka fita cin abinci. Na faɗa ina ƙara sakin kuka. Ƙara rungume ne lokaci da yana saka hannuwansa yana share min hawayen. Hannunsa ya sa ya dafa bebin ciki na yana faɗin, kar ma ki fara saka wannan a cikin ranki mai aini. Mijinki malami ne kuma dole zai yi harka da cakuɗeɗeniya a cikin mata har ma da maza. Kar ki taɓa zaton ni Bello wata macen za ta taɓa burge ni bayan ke. Ban san suna yi ba, ke ma kin sani tun muna Zamfara kina da shaida a kaina. Mata ba sa gabana tun kafin na yi aure, balle yanzu da kika zama uwar ɗana ko uwar ƴata da ke cikin ki. Ki rubuta ki ajiye, Bello Muhammad Jikamshi na Anisa Bukar Bulama ne ita kaɗai. Ya faɗa cikin wani salo. Aiko da sauri na rungume shi cikin farin ciki. Shi ma murmushin ne yana faɗin, to ko ke fa? Amma kawai ki ta fushi mara dalili? Ai nan tuni na nemi fushi na. Na neme shi na rasa. Dama dai kawai shedan ne da kuma zuciya, amma na san halin mijina tun muna can makarantar kwana. Wayannan kalaman da mijina ya faɗa mini ya sa na watsar da duk wani tunani a cikin raina, na runguma mijina. Muna ci gaba da gudanar da rayuwarmu cikin farin ciki da muradin juna. Na toshe kunnuwana kamar yadda ya ce na toshe. Ko bitar ta zo za ta fara gaya min, zan dakatar da ita da cewa na fi kowa sanin waye mijina, ba zai taɓa yin abin da zai zubar min da aji ba. Maganar wasu 'yan matan jami'a na san ba sa gabansa. Da wannan na samar ma kaina lafiya, ba na jin labarin komai. Sai na samu lafiya. Wani lokacin yana da a gida zai kashe duka wayoyinsa saboda bani dukkan lokacinsa, kuma hakan yana matuƙar yi mini daɗi. Sai lokacin na fara zuwa awo a nan wani private hospital mai suna International Hospital da ke cikin birnin Kano. Shi yake kai ni duk bayan sati 4 ne awo, kuma ya jira ni ya dawo da ni. Wahala da kuma ɗawainiyar mijina a kaina shi yake ƙara mun ƙaunarsa a cikin raina, yadda shi ya ɗauke mini komai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.